Sha'awa. Yan uwa musulmi, a wannan sati ana ta yadawa a hoto cewa an samu matsala a garin Sokoto, wata wacce ba musulma ba ta zagi Annabi sallallahu alaihi sallama, kamar yadda ake faɗa, ake tura hoto da kuma murya da sauransu, wallahu ta'ala alam. Kuma har ya kai ga sarayar ranta gaba ɗaya, ta bar duniya, an kashe ta saboda abin da ya faru. To ni shawara nake bayarwa da kuma sauran malamai duka. Na farko, ya kamata duniya ta sani cewa duk abin da aka san cewa in an taba shi rai yana tafiya, to a haƙura da taɓa wani abu. Wannan ita shawara ta farko, da mu musulmi da wanda ba musulmi ba. Duk abin da aka san cewa taɓa shi fitina ne, sukansa fitina ne, kuma ana iya rasa rai in an taɓa shi, to kar mutum ya yi, da mu musulmi da wanda ba musulmi ba. Abu na biyu, kowane ɗaya daga cikin ɓangarorin guda biyu, musulmi da wanda ba musulmi ba, kowa ya girmama addinin ɗan uwansa. Kada musulmi ya zo ya buɗe baki ya zagi Annabi Isa ko ya zagi Annabi Musa, saboda Yahudawa suna da'awar Annabi Musa annabinsu ne, Kirista suna da'awar Annabi Isa nasu ne. Kada wani musulmi saboda kishin addini ko wani abu nasa ya ce bari ya zagi annabin Kirista ko ya zagi annabin Yahudawa. Ba daidai ba ne, wadda alhamdulillahi ba mu da wannan tarihin. Da wahala musulmi ya buɗe baki ya zagi Annabi Isa, da wahala musulmi ya buɗe baki ya zagi Annabi Musa ko wani annabi daga cikin annabawa, wanda mu a wajenmu haka ɗin ridda ne. To haka kuma haka duk wanda ba musulmi ba shi ma ya respecting annabin addinin musulmi. Mu musulmi, annabin mu wanda yake na ƙarshe, duka annabawa namu ne gaba ɗaya, la nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba mu bambantawa. To shi ma wanda ba musulmi ba ya mutunta annabin da ba nasa ba a tunaninsa, ma'ana annabin musulmi shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Tunda mu zagi naka ba, karka zagi namu. Tunda mu taba naka ba, karka taba namu. Kuma Allah ya kaddara dole ne kowa ya gane rayuwa a Najeriya dole a rayu tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Da haka duk inda musulmi yake ya kiyaye al'adu da ɗabi'u na waɗanda ba musulmi ba, kar ya je ya shiga musu gonarsu ta yadda za su je su yi masa ta'addanci. Ma'ana kai kana ƙasar misalin kudu inda ba musulmi ba ne, majority ba musulmi ba, to ko a arewa ma kake, ba a ce ka je ka taɓa addinin Kirista ba. Kar wanda ya taɓa addinin Kirista ya soke su ko ya faɗi magana ko ya zagi annabinsu. Haka kuma waɗanda ba musulmi ba kuke zaune a arewa, gurin da is totally dominated by Muslim umma, wanda gaba ɗaya na musulmi ne suke zaune a wannan gurin, duk da a Najeriya kowa yana iya.